Miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi kaɗan kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa, menene hakikanin fassarar aya ta 115 cikin Suratul Nisa? Wato su wane ne ake nufi da mummunai a cikin ayar? Wato faɗin Allah ta'ala: wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ubangiji ta'ala na cewa wa man yushaqiqir rasula, dukkan wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan ko shari'a ta riga ta bayyana gare shi, ya gane gaskiyar manzo ne daga wajen Allah, ya fahimci saƙon da ya zo da shi, kuma tare da haka ya saba masa, shine min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarki wanda ba na mummunai ba, nuwallihi ma tawalla, sakamakon sa shine za mu mu'amalance shi da abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi wuta jahannama, wa sa'ad masira, tur da makoma in ta zanto ita ce wuta jahannama. Abinda ake nufi da mummunai a wannan ayar, farkon wanda kalmar ke gaskatuwa a kansu su ne sahabban manzon Allah, don su ne mummunai lokacin da ayar ta sauka. Kafin su nan duk babu mu. Yanzu mu muna shiga ne cikin faɗin ayar, amma al-maqsud bil ayati asalatan su ne sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa ghayruhum mimman ata ba'dahum fa huwa min al-maqsud bil ayati tabi'iyatan la asalatan. Wato duk wanda ba su ba ya ci albarkacin su ne wajen shiga ƙarƙashin faɗin ayar. Don haka dai dukkan wanda ya saba manzon Allah kuma ya bi tafarki ba irin na sahabban manzon Allah ba, sawa'un a fuskar aqida, sawa'un a fuskar fahimtar addini, a fuskar fiqhu, a fuskar mu'amala, a fuskar shari'a, dukkan abin da ka bi wanda ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kai, to ka tabbatar ka saba wa tafarkin gaskiya. An fahimta ko? Abin da ayar ke nunawa kenan. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da mutumin da ciyarwa ke kansa, kamar dattijan da baya iya azumi ko kuma wanda yake cikin ma'anarsu wanda ba su iya yin azumi, hukuncinsu shine ciyarwa. Shin mutum zai iya ciyarwa gaba ɗaya a lokaci guda? Alal misali, ya ciyar da miskini 30 ko 29, ba wai sai kullum ya ciyar da miskini ba. In yayi haka yayi ko bai yi ba? Ya halatta. Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah yayi haka. Yaya matsayin sallan tarawih a cikin jam'i? Matsayinta a cikin jam'i mustahabbi. Idan mutum yayi ta a gida ta yi, idan yayi shi kadai, idan ya zo cikin masallaci kuma ya fi falala, musamman a cikin watan Ramadan. Amma qiyamul laili a wajen watan Ramadan ka yi ta a gida alal itlaq shine yafi lada sama da ka je masallaci. Amma a cikin watan Ramadan ka je masallaci shi fi falala, saboda taron mutane. Idan manzon Allah ya nuna wanda ya tsaya tare da liman har liman ya kammala sallah, to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wani na cewa wai mace za ta cire zakan zinariya da take da ita ko da zobe ɗaya ne, ba wai lallai ne sai ya kai nisabi ba. Wannan fikihun ban taɓa jin sa ba sai yau. Domin da zinari da azurfa dama ai su ne asali cikin zakka, zakkar da ake kira zakatun naqadaini. Ka'ida ko ba dukkan zinari ake cirewa zakka ba sai in ya kai dinari 20. Ba dukkan azurfa ake cirewa zakka ba sai ta kai dirhami 200. Idan wani zo ce ko da zobe ɗaya ne, ma'ana ko da bai kai dinari 20 ba za a cire masa zakka, ya zanto ganganci a cikin fiqh kenan. Me hukuncin mutumin da ya fita hijira ba tare da ya sanar da iyayensa ba? A yanzu kuma da ko wata hijira da ake yi? Abin da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine hakikatul hijira, mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake zaune cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da baya cikin irin wannan tsoron, ko da inda ya je din na kafirai ne, sunansa ya yi hijira. Ba wai lalle ba ne ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin, a wato garin kafirai kai ka bari ka tafi garin musulmai. A ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai ne. Ina fata an fahimta. Lokacin da sahabban manzo Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci ake yi?
Ai kafirai ne a can gurin. Amma kafiran da ke Makka azzalumai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun ƙyale su, lakum dinukum waliya dini. Sai aka umarce su su hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba su cikin tsoro. Ina fata an fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, to wannan idan mutum zai bar gari na musulunci a gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lalle kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma tun inda zai yana da tabbacin mummune ne. Ma'ana idan yanzu na ce zan yi hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abin da nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan na ce zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abin da nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne kaɗai musulmi, kuma gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. To idan mutum ya wannan ko sai ya masa dariya cewa yana abu da wauta kenan. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimtar kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka yi hijira suka tafi Madina, sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzon Allah ne amirul mu'minin din. Ko yanzu daga nan idan kuka yi hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wani ne amirul mu'minin a can kuma? Wa ya naɗa shi, wa ya masa mubaya'a, wani ayoyi suka tabbatar da shar'antuwar imamancinsa ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma shi dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya ja hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Da haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan na to tambaya dai ta ƙarshe kenan da za mu iya karantawa. Wannan kuma sanarwa ce ake bayarwa, akwai mota mai namba AA108 GRE, AA108 GRE. Wannan mai motar ya bar fitilarsa a kunne ko kuma ya ajiye ta da inda bai dace bai je wurin motarsa ana neman sa. To ya bar ta ne tana aiki, motar bai kashe ba, tana slow kenan, dan saboda haka sai ya je ya gyara motarsa. Allah shi taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 74. Mai Allah madaukakin sarki ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ce summa qasat qulubukum, sannan kuma zukatanku sun kekashe ku Yahudu. Wannan summa din litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Summa din da ke nuna jerantuwar labari, kamar ɗazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikinsu aka samu wani ya kashe dan uwansa don ya shiga dansa, kuma aka rasa waye kisan kan. Da ƙarshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam, ya faɗa musu cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, zuwa ƙarshen kisa kamar da muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin, sai kuma wani labarin game da Yahudawa, sun makasar qulubukum, labari na gaba da ya shafi ku Yahudu, labarin da ke ba da labarin kekashewar zukatanku. Domin idan ka ce wa summa fi tartibil ahdath, sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce su yanka saniya domin sa, bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekashe, wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana ɗaukan labari ne, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya. Shine sun makasar qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekashewa, au ashaddu kaswa, ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa. Au a nan gurin waɗansu malamai suka ce wa ashaddu kaswa, waɗansu kuma suka ce a'a, au ce bi ma'ana bal al-intiqaliyya al-idrabiyya, kai al-idrab, wato bal hiya ashaddu kaswa, zukatan kuma sun fi dutse kekashewa. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, menene dalili bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa? Sai Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki, wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa, Yashaqqaqu asalinsa yatashakkaku, sai aka yi ibdalin ta ta zama shin, sai aka yi idgamu shin fi shin, ya zanto yashaqqaqu. Fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da ke fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji. To kaga wannan ke nuna a ce lalle ba wai a zukatan Yahudu lalle kekashe wasu ta fito dutse, domin dutse yana da matsayin da zai kece ruwa ya fito faɗo daga sama da sama saboda jin tsoron Allah, amma zuciyar Yahudu ko babu wannan tattare da ita. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, da dai Ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ku Yahudu. To a nan gurin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa kekashewar zuciyarsu. Abin da ake nufi kekashewar zuciya, bushewa da taurarewarta, a yi ta yin wa'azi mutum baya ji, duk abin da ya kamata ya yi na aikin kirki baya yi, ko an faɗakar da shi abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda na kirki ba, ko an ce ya bari baya bari. Wannan shine ke kashe zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciya take kashe, dan me ta bushe ta daskare ba ta jin wa'azi. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum. Wato warware alkawari da suka rinka yi tsakanin Allah maɗaukaki, ayyuka na sako rinka yi, sanadiyar haka sai ya kasance zuciyar ta ke kashe, ta bushe har ta fi dutse daskarewa. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, yayin da bawa ya aikata wani sabo ƙarami ko babba, in dai karan farko ne mutum ya yi shi, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, sai a yi wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama, ya yi istighfari, shikenan sai wannan bakin ɗigo ɗin ya kau, zuciyar ta ya haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikinta. Idan ko mutum da yi wannan saban sai ya ji daɗin sa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba, maganan to ba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin ɗigo, yana sakewa ana sake bakin ɗigo, hatta ya tahawwala qalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi, baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji, tsakar da za a yi wa mutum baya ji. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukan ka, kamata ya kai ƙoƙari ka yi wa kanka adalci, ko da baka tuba gaba ɗaya baka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa, gurgurdai da kake kusa da wannan duhu din na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake karawa, gurgurdan yadda kake ƙara duhun har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu. Shine fa hiya kal hijarati wa shaddu kaswa. Allah tsare mu. Allah ce bi aya ta gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Afatatma'una an yu'minu lakum, afatatma'una, shin ko mummunai kwarin kasarai, kwarin ka tsammani da kwadaituwa, an yu'minu lakum, wai yahudu an sa kiran ku, an yi a nan gurin gama na an yi saji da ka yi ta'addi billam, ba kamar na jiya ba, lan nu'min laka ta nara Allah, can an yi masa tadminin al-inqiyad, nan an yi masa tadminin al-istijaba ko al-iqrar. Afatatma'una an yastajibu Lakum afatatma'una an yurru lakum, yanzu kun kwaɗaitu cewa wai Yahudu su ansa kiran ku da kuke musu na cewa su zo su yi imani. Wa qad kana fariqun, alhalin akwai wata tawaga a cikin su, akwai wata jama'a a cikin su, yasma'una kalam Allah, suna sauraron maganar Allah ta'ala, thumma yuharrifunahu, sannan su ji zancen su musanya shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun riga sun fahimce shi, sun hankalci Allah ya ce su yi amma ba sa son yi, sai su rikida shi su ba su wata ma'ana daban, wa hum ya'lamuna, alhali suna cikin sani. Ta yaya za ku yi tsammanin waɗanda wannan shine halin su su ansa kiran ku na cewa a zo a yi imani? Ai ba za su ansa kiran ku ba. Kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Wannan fariq din malamai sun yi tafsiri guda biyu. Waɗanda suka ce fariqun minhum yasma'una kalam Allah ay zamana Musa alaihi salam, bayan tun da can a lokacin Annabi Musa an samu wata tawaga cikin Yahudu suna sauraron duk abin da Annabi Musa ke karantarwa na Taura, amma sun mai harrifuna min ba aqalu, su rikida su mai da shi wani abu daban bayan sun wa hum ya'lamun. To mutanen da kakannin su haka suke, sai yanzu jikokin su ne yanzu ku sare su yi imani bayan ga bakin tarihin kakannin su. Idan mun ɗauki fariqun nan ana Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, ko kuma a'a, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai suna ji lokacin da yake karantar da Alqur'ani, kuma kafin ya faɗa sun san shi manzo ne. Tunda galibin Yahudawa waɗanda suke a sasannin duniya daban-daban da suka karanta littafin su suka ga siffar manzon Allah da bayanin garin da za a haife shi shine Makka, kuma zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai, baina labatai ne ko baina alharratai ne, wato da ke tsakanin kururruban duwatsu guda biyu, akwai alharrar sharqiyya a gabacin Madina, akwai alharratul gharbiyya a yammacin Madina. Garin da manzon Allah zai hijira yana tsakanin waɗansu baƙaƙen duwatsu guda biyu, gashi kuma ana noman dabinai a garin. Da suka yi ta yawo a ƙasashen Larabawa sai so ga inda ya fi dacewa da wannan siffar wuri guda biyu ne, ko dai Madina ko Khaibar. Shi yasa sai waɗansu daga cikin Yahudawa suka sauka a Madina suna jiran manzon annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Waɗansu daga cikin su suka sauka a Khaibar suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Kaga kafin ya zo sun san zai zo, littafin su ya bayani, ya sama'una kalam Allah, amma lokacin da manzon Allah din ya zo sai suka jirkita suka canja, sun mai harrifu lahu min ba'd ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To mutanen da suke da irin wannan siffar, ko a sa ran wata rana za su amince da ku? Dukkanin gurin Allah yana mana kidayar munanan hali na Yahudawa dan mu kiyaye su, dan kada mu yaudaru, kar mu rudu da dukkan wani daɗin baka da za su yi mana, dukkan wata halawar baka da za su bamu, kar mu amince da su. Ga dai siffar su tun ajiya, suna kashe annabawan Allah bayan kafircewa ayoyin Allah, yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Ga kuma saba alƙawali, fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Dukkan waɗannan siffofin su ne, kafirce mu ayoyin Allah, cewa ma in ana musu wa'azi sun ce mu zukatan mu a rufe suke, ba ma jin abin da kake faɗa. Ga cin riba, ga kaza, ga kaza, ga saba alƙawali, inda zaka alƙawali da su so dubu sai sun saba maka. Duk wannan Allah ya bayyana halayensu don saboda mu kiyayi kar mu rudu da su. Ba wai ana nufin sai waɗanda suka zamani da annabi ba, haka ɗabi'ar Yahudu suke tun lokacin Annabi Musa har zuwa Yahudun da ke Isra'ila yau, ko wanda suke zaune a Amerika yau, ko wanda suke zaune a duk inda suke zaune a duniya, haka ɗabi'ar su take. La'anannun al'umma ne, ba su da albarka a tattare da su ko bisa ƙara zarrafi. Haka Allah ya bayyana mana su dan kar mu ce za mu yi kowane irin kawance da su, kar mu ce za mu yi kowace irin mu'amala da su, za su iya yaudarar mu. ثم يحرفونه من بعد ما عقلوهم يعلمون. التحريف yana ɗaukar ma'anan at-tabdil, wato mutum ya ji abu na gaskiya amma sai ya canza abin da ba shi ba. Kamar sallah guda biyar sai mutum ya canza ta da wani abin da ba sallah ba, ka mutum ya canza ta da wani abin da wannan ba, kaga tahrif kenan. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar ƙari ko rigi kan abin da aka ce maka. A madadin raka'a huɗu sai mutum ya ƙara ta zama biyar ko ya rage ta dawo uku, kaga nan daina cikin at-tahrif. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar mummunan tawili, mutum yawa sallah din wani tawili daban, kamar yadda waɗansu daga cikin alqur'aniyun irin yan Kalakato da muka gani a Kano, tun suna sallah suka daina, don suna cikin sallah to sai suka yi saɓani a tsakanin su, don idan an yi sallah ana da kuma yan ruku'i ana da gowa, suka ce wani ya ce to mu mun ga inda aka ce warka'u, ku yi ruku'i ma'ar raki'ina, amma mu ga inda aka ce warfa'u, in kai ruku'in kuma ka dago. Da haka su idan suka yi ruku'i ba sa dagowa sai su zarce. To ana nan ana nan sai waɗansu su zo Da waɗansu suka zo suka ce ai ita sallar ma gaba ɗaya tsayuwa ce, ba komai ba ne ba, kuma ba a karanta komai a ciki. Dan suka ce allazi yaraka hina taqumu, eh, Allah da yake ganin ka lokacin da kake tsaye. To shikenan, da lokacin sallah ya sai mutum ya yi tsaye kan waɗansu ƴan mintuna sai ya tafi sallar. To kaga wannan mummunan tawili kenan, mummunan tawili kenan da suke wa Alqur'ani mai girma, duk su jirkita ayoyinsa, sun yi harifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, alhali suna cikin sani. Wa idza laqul ladina amanu, su yahudu idan su da wanda suka yi imani, qalu, sun ce amanna, an ma mun yi imani, ba annaba kuka yarda da su ba, kuma mun yarda da su. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su ya haɗu da sashi, qalu, sai ya ce da danginsa, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu kwa rinka biya mummune labarin abin da Allah ya muku fatahi, buɗin da Allah ya baku, abin da ya saukar a cikin littafin ku na gaskiyar annabin su cewa za a turo shi zai zo. Me yasa in kun gamu da su sai ku riƙa ba su wannan labarin da cikin littafin ku har su samu su kafa muku hujja da shi? Ai bai kamata ku faɗa musu ba, kawai ku ɓoye ku yi kamar littafin ku bai bayanin komai ba. Tun da dai kun ta abin a zahiri, bai kamata ba kuma ku ce littafin kuma ya ba da shaida da zuwansa. Da haka idan kun haɗu da su ku daina cewa amanna, dan waɗansu daga cikin su ne masu adalci, in sun haɗu da mummuna inda ba kowa sai su, sai ce gaskiya abin da kuke kai din littafin mu yayi bayani, annabin ku zai zo, littafin duk yayi bayanin zuwansa. To amma idan sun koma wajen yan uwansu, sai yan uwansu su rinka musu faɗa, sai dangin su ko abokan su rinka musu faɗa, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, ko rinka ba gaskata su ko ku rinka ba su labarin abin da Allah ya muku fatahi ya saukar a cikin littafin ku dan su samu abin da za su kafa muku hujja da shi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Ai kamata ku ɓoye, kar ku yadda ku faɗa musu gaskiya. Awala ya'lamuna, sai Allah ce shin ba su sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yudunun, Allah ya san abin da suka ɓoye kuma ya san abin da suka bayyana. Ma'ana in sun je can sun sirranta Allah ya sani, in ma sun zo sun bayyana kuma Allah ya sani. Abin da suka bayyana in ya zanto kishiyar abin da suka sirranta, Allah zai fallasa su, don wannan fallasa ce. Dan sun tattauna ba su ɗauka wahayi zai sauka ya bayyana wa manzon Allah wannan ba. Shine awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun.